Za a iya mai da shi jami, za a iya mai da shi masallacin juma'a, amma masallacin da ya zamana mai suna masallaci, ba inda aka riƙa masallata ba, domin masallaci daban, masallata daban. A riƙe wani waje a dinga yin sallah masallata ne. Masallaci ko da aka ware waje aka gine shi aka yi tsarin masallaci ana khamsu salawat kuma, to wannan shine masallaci. To shine wanda yake za a iya tsaye da juma'a a ciki idan ya zamana kuma duk sharaɗan da za a tsaye da juma'a a ciki sun cika. Menene sharaɗan za a tsaye da juma'a? Kamar duk mun yi wannan karatun a Bulugul Maram, sai dai da yake an daɗe. Saboda ya zamana wannan masallacin ya kamar yadda ɗazu ya faɗa, gari ne wanda suke buƙatar sallar juma'a nan. Garin nan suna buƙatar sallar juma'a nan, jama'a ta kai da za a yi sallar juma'a, kuma suna buƙatar wannan masallacin. Kuma ya zamana wannan masallacin da za a riƙa a yi sallar juma'a babu wani masallacin a kusa da shi na juma'a, domin akwai wannan wancan ya kamata a tafi a je a yi sallar juma'a. Domin daman juma'a ai malamai sun ce an ma farar da ita na ƙirƙire ta ne domin ya kawo haɗin kan musulmai da haɗin kai al'umma. Maimakon ana haɗuwa a idi, idi baya faruwa a shekara sai sau biyu a shekara kawai a haɗu a ga juna ana murna, to ga wani idi na Allah ya sa muku a duk sati sai juma'a ku dinga haɗuwa a duk musulmai to haɗu. To amma in ya zamana zai kawo rarrabuwar kai, to kaga meye ma'anar ma a zo a yi juma'a? Babu ma'ana. Shi sa ba zai yiwu. Shi sa mu a mazhabar Imam Malik ma yake cewa, ko a Muhtasar ne ko Askari ne, cewar ma bai halatta a riƙi masallatai biyu na juma'a a gari guda ɗaya ba. Illa iyaka malamai sun hangi cewar in yawan jama'ar ya kai yawan da za a iya riƙan masallatan juma'a su fi biyu ma, wannan shikenan an samu uzurin da za a iya riƙan masallatai, saboda yawan jama'ar ya kai, ta yiwu wani ma kan ya zo ya je wancan masallacin ya ma rasa juma'a, ko ma ba zai yiwu ma ya ƙara sama wajen, ko kuma ma abin ba zai kai ba. To in aka samar da wani masallaci, wannan yayi daidai. Imami ya faɗi abin da yake lokacin sa, abin da yake wannan lokacin sa na wannan, shi sa wannan ittifa kai. Amma dan uzuri ya zo ya sa a riƙe wani masallacin, to yayi. Amma fi sabilillahi ba kamar abin da yake akwai yanzu a lokacin mu ba. Za ga ga masallacin juma'a, ga masallacin juma'a. To wannan ai ba sunan sa haɗa kai ba, raba kai ma kenan. Shi ko musulmi so ake kullun a haɗa kansu, ba a raba kansu ba. To ba abin da ya ja mana wannan musibu sai aƙidoji da suka shigo sabi, wasu ma ba za a bi su sallah ba, ba za a yi kaza ba, tun ana kiran su mushrikai, kafirai da wai, ko ba gaira ba dalili. Domin ba dalilin da zaka kirawo dan uwanka mutumin da yake sallah, ba ƙare ma yana faɗa la ilaha illallah kenan, gashi ma yana sallah, ka ce da shi kafiri ne shi ko mushriki ne shi, ko har ba za ka bi shi sallah ba. Akwai dalilin da zai yi a ce eh ba za ka bi mutum sallah din ba, wannan daban kuma. Amma dai ka kira shi da wannan yana da haɗari, ko musamman babban haɗarin jifan musulmi da wannan kalma. Da mutum ana hango haɗarin da yake a jefi mutum da wannan kalma, da mutum bai ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa ta tashi ba. Ba zai faɗa, annabi ya faɗa ta tashi ba, ba zai taɓa yiwa ba. A wasa a maganar manzo Allah. Manzo Allah ya ce wanda ya ce da ɗan uwansa kafiri, to ɗaya ya koma da wannan kalma. In dai shi da ya faɗa ɗan uwansa kafiri, shi ba kafirin ba ne, to fa shi ya koma da wannan. Isa malamai suka ittifaki akan cewa duk mutumin da ya ce maka mushriki ko kafiri, to wannan ba za ka bi shi sallah ba. Sai dai in ka yarda wannan kalmar tana kanka. Eh, to dan baka yarda ba, annabi ba zai faɗa ta tashi ba. Kai ka san ta koma kansa. Ba shi ko da sallah. Isa ba za ka bi shi sallah ba. Wannan nan kawai, amma yanzu ya ga abubuwan ga su, shi sa aka farar da masallatai. Kaga ba abin da suka kawo kuma yawan masallatan ba rarrabo kan ba. Rarrabo kan suka kawo da rigingimu da yawa ma. Misali yawan tai masallatan ne ma da rashin kuma da rashin faɗaɗawa ko rashin karatun ma, in faɗa ma rashin abu malamai, kaga ba gaira ba dalili juma'a an zo an rufe mutane. Ba wanda ya ce za ku juma'a ku rufe musulmi hanya, ba wanda ya faɗa haka shari'a. Hamsu salawat ma ba wanda ya ce kai sallah kan hanya ka rufe wani hanya. Ina in wani kafiri zai wuce ba, ba ruwanka da kafircin sa, ba dole ba ne sai ya yi sallah. Kai da take kanka ka zo ka yi kuma ka ba hanya. Shi sa mun yi karatun a baya ma, yin sallah a tsakiyar hanya ma bata halatta ba. To kaga wannan ne kuma duk ya jawo ma duk yanzu akwai garin da ake ta kashe kashe, ba abin da ya jawo wannan juma'a ce. Kawai sun zo sun rufe hanya, wata ta kutsa sai ta wuce, aka fita da duka har aka kashe ta. Jawo yanzu an kashe mutum, Allah ne kaɗai san adadin mutanen da aka kashe a Jos saboda wannan abu. Ko su suka saba, ba wanda ya ce ka rufe hanya da zaka yi sallar juma'a, ba wanda ya faɗi wannan. In dai shari'a za yi. Na'am, munbari, yawa, shi kuma munbari, munbari na gaskiya sallar juma'a sharadi ne a riƙi munbari sallar juma'a, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallar juma'a ba munbari ba. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya riƙi munbari da ai ɗan kututturen dabino ne annabi yake hawa kai. Kututturen dabino ne wanda mu'jiza annabi ma tarihin sa wannan da mashhuriyar kissa sawa da manzo Allah, wata mata tace da ta zo wajen manzo Allah ce, ya Rasulullahi, ina ne muka yi izini ɗana kafinta ne ya iya ai maka abin da zaka ringa hawa kana yin huɗuba akai maimakon wannan kututturen dabino. An yi mata izini, aka je aka yi mumbarin. Annabi ya hau kan mumbarin nan saboda kyansa da waye, ba wanda bai ji ba a Madina kututturen dabino ne yana nishi yana kuka saboda Annabi ya daina hawa kansa. Manzo Allah kuma ya sauko daga mumbari ya je ya rungume shi, kowa yana ji. Annabi ya ce, in ka yadda in dawo in ringa hawa kanka, in ringa huɗuba a kanka, shikenan tafi aka. In kuma kana so in dasa ka ka fito ka ai ta cin ƴaƴanka daga har ila yawmul qiyamah. In ku kana so ka tafi can aljanna ka jira nan zo can mu haɗa a can. Da aka ga kuma ya daina, to an san ya zaɓi wannan ɗin. Na'am.
Gaske ne ana aron mazhaba, ko kuma ana yi zai ko a
A tambaya cewa shine wai gaske ne ana aron mazhaba, in kuma zai jawo a ari mazhaba, ya za a ari mazhaba? A kalmar yadda take ba wai a ce ana aron mazhaba. Wannan a ce an ari mazhaba, mutane suna faɗa da yawa, ko ka ce wasu malamai ma sukan faɗa, amma wasu manyan malamai suna nuna cewar ba ca za a yi ana aron mazhaba ko a ari mazhaba ba. A ba wai aron mazhaba ba ne. Abinda ake faɗa cewar kamar mu da muke mazhabar Imam Malik, muna mazhaban Malikiya, sai wata ƙariya ta afku wanda yake kuma zai yiwu, tunda duk almar'u gairu ma'sumin, ba wani wanda yake ma'sumi, guda ɗaya ne Annabi. I zamana wannan mu ga mazhabar da muke kai ta imami, ga abin da ya tafi, ko imamin ka da kake bi ga mazhabar da ya tafi, wata mazhabar ga abin da wancan imamin ya tafi. Amma yanzu kuma Allah da bai wasa abu ya afku ya nuna wato cewar hujjar waccan mazhabar ta fi hujjar ku a dalilin Qur'ani ko hadisi da aka isba, domin mutane ma su gane me yake jawo ma wai mazhaban ne. Kaga yanzu ana ruɗa mutane ma, ba ruwanmu da wata mazhaba, mu hadisi da Qur'ani kawai. To ai da mazhabar Qur'anin da hadisi ne, ba wai sabanin Qur'ani da hadisin ba ne. Abinda duk za a ce maza ahlul mazahibu sun rabu a kai, abin da ƙarara ba hukuncin sa a Qur'ani ƙarara, ba hukuncin sa a hadisi ƙarara, malamin da zai yi wannan ko shi mujtahidin yayi nutso cikin Qur'ani da hadisi, yayi istinbadi, ya fito da hukuncin a fahimtarsa da wata aya ko fahimtarsa da wani hadisin manzo Allah. Wannan shi ke kawo mazhaba. Kaji wannan imami ya tafi akan a ce ga hujjarsa, kamar yadda na faɗa, hujjar Imam Malik gashi kuma ga hadisin da ya dogara da shi. Wani kuma zai zo a shi bai da wannan ya kalla ba, ko kuma wani ma inda zaka san dukan su Allahu dan min rabbihim suke, kamar yadda suke faɗa. Akwai abu matsala ɗaya da zaka ga ta zo da hadisi ɗaya suka saba, kowa akwai kallon da ya masa. Yanzu kamar hadisin al-qunut da nake yawan faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaharan ala Zakwan wa waye waye summa taraka. Manzo Allah ya yi wata guda yana yin alqunut. Alqunut shine addu'a ta musamman ta daban, ya danganta me a cikin addu'ar, ko kai mutane addu'a Allah ya harkar da su, ko kuma addu'a Allah ya shirye, duk dai me a ciki dai alqunut addu'a dai. Manzo Allah to ya zauna wata guda yana addu'a a bisa wasu kabila saboda abin da suka yi. Wata guda ya zauna yana, summa taraka, sai ya bari. Summa tarakan nan to annan duk ahlul mazahib suka saba. Imam Abu Hanifa ya ce summa taraka, ai gaba ɗaya Annabi ya daina alqunut, ba wata alqunut ba, dalili ne yasa yayi ya wuce. Imam Shafi ya ce a summa taraka, summa taraka a wannan lokacin, ba wai taraka gaba ɗaya ba. Imam Malik ya ce summa taraka, shi kuma summa taraka fil faridati, amma yana yi a nafila. Kaga da a hadisi ɗaya ne fahimta ce. To wannan shi ke kawowa. To shine kamar da tambayar take, shine in mutum ya zama na mazhabar su gashi kaza ne, amma yanzu ya bayyana hujjar ɗaya mazhabar ta fi fita, ita ce daidai. Dama wannan ba a mazhaba ba ne, ana kan wancan magana tunda hujja ta zo wannan, ko kuma ma ta yi wannan imami da ya tafi akan wannan hadisi bai inganta ba ne, shi bai samu hadisin ba ne, wannan daga baya ya samu hadisin. To shi ma kuma dole kai wancan imamin uzuri ka da shi wannan, saboda dama ya taɓa faɗa idza sahal hadisu fa zalika mazhabi ko fa zaka mazhabi. Idan hadisi ya inganta to fa nan ne mazhaba ta. Dama ni ma ba wai na ga hadisi ba ne na saba, a ban samu ba ne, amma na samu ina kan abu. Ba wanda ya sai Annabi ya faɗi magana in bare wayannan tsoron Allah su wannan ka haɗa tsoron Allah dukkan mahalitta yanzu gaba ɗaya bai kai tsoron Allah mutum ɗaya a cikin su ba. Wannan shine yake faruwa. Amma shi wancan kuma abin da mutane suke dogara cewa an ari mazhaba, shi wannan malamai ma sun yi ijma'i an hana shi, shine tatabbu'in ruhasi, mutum su dinga bin ruhusa. Waccan mazhabar abu ya zo mazhaba gashi, wannan mazhabar kaza, wannan mazhabar kaza, wannan mazhabar, to bari in ɗauki wannan mazhabar tunda a wannan matsalar ta fi sauƙi. Shi kuma wannan matsalar ta zo sai ya koma wancan mazhabar ta fi sauƙi. Kaga shi sauƙi ke nema. Wannan mai wasa da addinin sa, eh, wannan mai wasa da addinin sa. In dai ka har ka yadda da wanda kake bin mazhabar tasa, ka yadda yana kan shiriya daga Allah, to dan me zaka saba masa? An kaga ka saba masa dai kamar irin wannan an samu hujjar da take ta fita sa ƙarfi. Shi ma wannan malamai suna faɗa ba kowa ya isa ma ya ce ya bar mazhabar imaminsa ba sai wanda ya kai ya isa.
Da malami na ƙarshe wanda za su wayannan ba su ma fitar da mazhaba ba ne saboda kar su sa al'umma a rudani, amma sun kai su fitar da mazhaba, amma sun yi takalidi da wayannan ahlul mazahibin saboda al'umma ake neman mafita, ba wai rigima ake nema ba, ba wani abu ba. Ma za ga suna da ilimin da Allah ya buɗe irin wayannan ɗaiɗaiku ne, ɗan kaɗan ne wanda Allah ya ba su. Wallahu a'lam. Na'am. Alaikum salam. A cikin sahu yake yin limancin? Ko baya yin gaba yake yin limancin? A tambayar tun daga farko cewar a ce masallacin Juma'a da limamin da yake huɗuba daban, wanda yake Juma'a daban, suka ce in dai ana yin wannan da gangan ne, daman sallar ɓatacciya ce, ba za a yi ba. Sai dai kamar ɗazun da na faɗa, uzuri ne yasa liman ya yi huɗuba zai Juma'a, yana da uzuri ya istihlafi, wani abin zai yi ɗuli. In ma ba zai ɗuli ba, alwalarsa ce ta warware, ya yi alwalar, a jira shi ya zo a yi sallah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ba mumbari, kaga suna faɗa cewa mumbari sharaɗi ne a sallar Juma'a, dole sai an hau mumbari, akan mumbari za a huɗuba, domin manzo Allah bai taɓa huɗuba ba akan mumbari ba. Na uku kuma a ce liman ya dawo ya shiga cikin sahu, a nan ma zai ja mutane a sallar. Ani ban taɓa ma jin irin wannan sallah ba, sai dai an gaban yan Shi'a ne suke irin wannan. Wannan ba na wannan ba zai inganta ba gaskiya, tunda dai liman gaba yake yi yayi limanci idan dai ba su biyu ne za a yi sallah ba. In ko mutum biyu ne, daman shine za su jeru ya musu limanci, wannan ku ba maganar ma Juma'a wannan. Wallahu a'lam. Na'am, na'am alfa.
Duba da wasu mutane.
Na'am.
In za a yi sallah, in za a yi sauka Alƙur'ani, akan tare hanya, akan tare titi.
Na'am. Na'am.
Sai saboda sauka Alƙur'ani sun toshe hanya, ba za a
Ba za a wuce ba. A sai sun gama.
Nemo kuma su ba da Ya wannan?
Na'am. A'a, saboda kamar yadda ka faɗa, sun nemo izini a hukuma, ta ba su izinin a tsare hanya, ko saboda ana karatu, saboda wannan, to ai zaka ga ba zai yiwu a tsare hanya gaba ɗaya a ce ba za a wuce ba. Tsare hanya gaba ɗaya fa gaskiya yana da nauyi. A tsare hanya gaba ɗaya, ba shiga ba fita, a tsare hanyar yana da nauyi, saboda akwai mai uzuri, akwai mai larura. Shi ma kamata yi a samar da hanyar koya ne. Sai dai ka ce a tsare hanyar masu abun hawa. Wannan abu ne warihan, abu ne sananne wannan, saboda harka ana yin karatu ko tafsiri ko ana karatun Qur'ani ko saukar Alqur'ani, domin yawan mutane an tsare abun hawa zai wuce, amma dai a ba hanyar da mutane za su iya bi su wuce. Na'am. Na'am, afuwan, ina zuwa. Na'am. Amin, amin. Eh.
Tasowa na gaggawa kamar buƙatar magani da lafiya.
Eh, to ai daman shi yin buƙatar magani ce ko lafiya na gaggawa, na zancen ba a yin siye da siyarwa lokacin Juma'a. Ta daman shi mara lafiya ma Juma'a ba ta kansa. Ba ma mara lafiya ba, za mu ji a gaba, mai jinya ma an sarayar da Juma'a. A bai hau banda dai wannan larurar ta sa in zai siya masa a wani lokaci, amma ya buɗe yana jiran wannan ya zo ya hau kansa. Ya tafi sallar Juma'a, sai dan ya haɗu ne ta wannan cewar an samu ko shi an san mai siyarwar ne, ga larura kuma ta zama na ba inda za a samu sai a wurin, shikenan sai ya zo wannan larura sai ta hau kansu na kaman wancan. Ba wai kawai daman shi ya zauna yana jiran, ai shi ya zauna ne yana jiran, ya san za a iya samun larura, to ba samu ba fa. Na'am, na'am, afwan. Na'am. Kullum suna ta yin sallar limamin daban daban, kuma aka shekara har uku da ana wannan. A ban sani ba gaskiya, ban san wannan hukunci, ban sani ba. Na'am, na'am, amin, na'am, na'am. Na'am, na'am.
Na'am. Tambaya ta farko, kamar da ka tambaya cewar ya tambaya take? Eh, huɗuba. An yi wannan karatun a cikin Ashmawi, kamar dai yake ya ɗan ja lokaci. Huɗuba daman da Larabci ne, sharaɗin huɗuba ta zama da Larabci. Amma idan huɗuba ta fita daga Larabci, ko ana fassara huɗuba da Hausa, ai a nan wajen ma duk wanda ya magana ma bai yi lagawu ba. Ƙwarai kuwa, an fita daga huɗubar sallar Juma'a. Huɗuba da Larabci aka santa ita ce huɗuba ta Juma'a. Domin in aka zo ma aka yi sallar Juma'a kwata-kwata ma ba a yi huɗuba da Larabci ba, Hausa gaba ɗaya aka tun farko ƙarshe, wannan ai ba a yi huɗuba ba. Huɗuba da Larabci ce. To a ce a mumbarin akai kuma ake fassara, lalura ce ta sa ake yin wannan yanzu. Ana yi a wajaje da yawa, amma mun yi wannan karatun a Ishmawi cewar in aka fara huɗuba da wani yare, wanda ya magana ma bai ya shiga wannan. To bare kuma kamar da ka faɗa, liman ya fita daga wa'azi da yake wa ma musulmai, kana faɗan wani yana ba da labaran abubuwa da wa'azi, to kaga an shiga wani abu daban. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka faɗa cewar ana yin kurakurai a sallah ko wajen shiga sallah. Eh, to ai shiga sallah kabara harama guda ɗaya ce da ake shiga sallah da ita. Mutum ya niyyar sallah da zai shi, kuma niyyar sallah a zuciya ne. Talaffuzi da niyyar ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne sai ka ce na yi niyyar sallah azhar iktida'an bil Imam ko nawaitu, ba wajibi ba ne. A niyya a zuci take. Talaffuzi da harshe wannan mandubi ne, ana so ne in kai ya kyau, amma baka baya, amma a zuci ne niyya. Kuma shiga da kabara harama shine wannan kabara ɗaya ce ta shiga sallah, kabara harama. In aka yi kabara guda ɗaya ce ta shiga sallah, wanda wannan kabara haramar ita ce wadda wannan wajibi ce. Mutum bai yi ta ba, ba shi da sallah gaba ɗaya. Saboda wannan yana afkuwa ne kamar mutum ya zo ya samu liman zai bi shi, ko yana sauri don ya same shi ruku'u, ko yana ruku'u ma ya zama na bai kabara harama ba, kabarar da ita tafiya ruku'u ne, wannan har a ita da sallah bai da sallah, saboda bai yi kabara harama ba. Kabara harama ba wanda yake ɗauke wani. Na'am, alaikum salam. Na'am. Na'am.
Sai ga a cikin mamu, sai ga wani kamar babban mutum ko malamin su ko haka, ya iya kaddamar da shi
A shi ya kamata ya sallah. Eh, shi ya kamata ya sallah. Sai dai kawai in ya gabatar da shi din, ba za a ce wai ba su da sallah ba. Sun faɗa mutum ya zama wanda ya huɗu ba daban, an gabatar da wani yayi daban sallah, ba za a ce ba sallah ba, an ba haka ya kamata ba. Na'am. Shikenan. Na'am. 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 Maganganu. Eh, kamar yadda ka faɗa tambayar farko, don wani ya shigo ya ka ce yana abu da zai cutar da mutane, wani ya masa magana, to ai cutar da mutanen shine ka san iri iri ne. A cutar da mutane wayarsa ce take ƙara ko take kiɗa, wannan ma cutar da mutane ne. A cutar da mutane ta lafiyarsu zai musu wani abu ko me, ya danganta wa abin da yake cutar da mutanen, ya danganta da irin matsalar. Matsalar abin da cutar da mutanen wani abu ne mai ba daman a tarkata shi a waje da shi, wannan ƙwarai ku mutum ya je a tarkata shi a waje da shi, a fito kuma a ci gaba, wannan ba wani abu. Ya danganta me yake cutar da mutanen. Da yake na biyu kuma, ai duk jan hankali da za a bai wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, kamar da na faɗa na zo hadisi, yake cewa idan kace da ɗan uwanka ma ya shiru, kai ma kayi lagau. To bare kuma liman yana huɗu ba wani har ya dinga magana, domin sun faɗa ko sallama ba za ka yi wa wani ba, wani ba zai ma sallama, ko da ishara wani ya zo wuce ya ɗaga ma hannu, ka ɗaga ma hannu, kayi lagau, baka da cikakken ladan juma'a. Ba ce wai ainihin baka da sallar juma'a, ka yi sallar juma'a ka, amma baka da juma'a. Ko ishara ba ai, bare wani atishawa ye alhamdulillah ka ce mai yarhamukallah, kayi lagau. Shi yasa ake so ma mutum ana huɗu ba ai atishawa, hamdalar da zai yi ta a zuci kai a bayyane, saboda kan ma ya cutar da wani din, ya sa shi ma ya shiga cikin lagau. Shi kansa din ya fitar da wannan ya lagau, banda wasu abubuwa da suka toge wanda wannan in liman yayi za a yi, kamar liman ya addu'a a ce amin, wannan sun ce ba laifi. Ko ka ji an kira sunan manzo Allah, wannan kai masa salati, wannan duk kana cikin ma ibada ne. Wallahu alam. Na'am. Na'am. Eh, ana dan magana cewa a ringa dan takaitawa wajen tambayoyi saboda ana shiga wani lokaci da yawa. Na'am.
Maganar in aka kira sallah na biyu ɗin nan.
Na'am.
Komai ya haramta yin sa in dai ba da larura.
Eh.
Karwakallahu, yanzu ga masallatai sun yawaita. Maybe inda nake kila ba a nan zan sallah ba, kuma kila akwai masallaci kusa da gurin. Kuma an yi kira na biyu, maybe liman zai fara huɗuba. Ni kuma amma dama ba a nan zan sallah ba.
Ba a nan za ka yi sallah ba ko ba a nan kake sallah ba?
Ba a nan nake sallah ba.
Shikenan, hukuncin ka yana hukuncin masallacin da kake sallah. Wallahu a'lam.